Hausa na BBC akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko a shahinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Majalisar Dokokin Birtaniya ta amince da wani ƙudurin doka na neman tura masu neman mafaka zuwa Rwanda. Tunisia ta gudanar da taron koli da ƙasashen Algeria da Libya a ƙoƙarin da suke na samar da wani sabon ƙawancen yankin. Gwamnatin Najeriya ta ce tana samun nasara a yaƙin da take yi da 'yan bindiga.
Alhamdulillah, ayyuka da yawa wanda yake kawo sauƙi ƙwarai, sai dai kawai mutane mai yiwuwa ba su sani ba ko don ana aiki ba a magana. Yawancin da tun da wannan gwamnati ta shigo ana aiki, ba dole sai an yi magana ba.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar da ke fafutukar tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankin Tilaberi ta koka kan yadda matsalar tsaro ta kamari a yankin.
Kwana ma mutane ba su yi. Don kuna gani suna zuwa, babu mai zuwa ya tare su. Kuma a kafa ina za ka ta yi? A bisa moto ne suke. Da nesa ma sai su halbe ka su kashe ka.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Majalisar Dokokin Birtaniya ta amince da wani ƙudurin doka da ya daɗe ana jinkiri a kansa na neman tura masu neman mafaka a Birtaniya zuwa Rwanda.
It has taken a very long time to get here. There's been a very big parliamentary tussle over it because
Wakilin BBC ya ce an ɗauki tsawon lokaci ba a cimma wannan matsaya ba saboda yadda aka samu turjiya daga wasu cikin 'yan majalisar na ƙin amincewa da ƙudurin. Ƙudurin ya bayyana Rwanda a matsayin ƙasa mai aminci bayan da kotun ƙoli ta yanke hukunci a watan Nuwamba cewa matakin gwamnatin ya saba doka. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yanayin da ake ciki a Haiti na ƙara munana. Shugabar asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar UNICEF, Catherine Russell, ta bayyana haka, ita ce ta bayyana haka a wajen wani taro a birnin New York na Amurka. Russell ta ce ƙungiyar 'yan daba sun kusan ƙwace iko da babban birnin ƙasar Port-au-Prince.
The result is that hundreds of thousands of children and their families in
Ta ce sakamakon haka dubun dubatar ƙananan yara da iyalansu da ke buƙatar tallafi ba sa iya samun agaji. Matan na 'yan ƙasar Peru mai fafutukar taimakawa mutane wajen kashe kansu wadda ke tsananin jin jiki a asibiti ta rasu. Ana Estrada ta mutu ne bayan da likitan ta ya bata maganin ta fiye da kima.
In a press release, her lawyer stated that she died on her own.
Wakiliyar BBC kenan take cewa a cikin wata sanarwa da lauyanta ya fitar ya ce ta rasu ne ta hanyar da take fata. Dama dai tana ƙoƙarin ganin ta kashe kanta tsawon shekaru 8. Ana Estrada dai ƙwararriya ce a ɓangaren sanin halayyar ɗan adam, ta kuma yi fama da jinya ta tsawon shekaru. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Tunisia ta gudanar da taron koli da ƙasashen Algeria da Libya ƙoƙarin da suke na samar da wani sabon ƙawancen yankin. Babba abokiyar hamayya Algeria, wato Morocco, bata halarci taron ba, kamar yadda Mauritania ma bata halarta ba. Ƙasashen biyar da su ne suka haɗu suka haɗa ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta Maghrib wadda aka kafa tun 1989. Sai dai ta kwashe shekaru ƙungiyar bata yi aiki ba saboda takun sakar da ke tsakanin wasu daga cikin ƙasashen. Taron ya amince da yin ƙawance wajen yaƙa kwararar bakin haure da kuma samar da wutar lantarki da shigi da fici na kaya da na 'yan ƙasashen. Zanga-zangar da ɗaliban jami'o'i ke yi ta nuna adawa da yaƙin da ake a Gaza ta bazu zuwa yankin Columbia da Yale da wasu jami'o'i bayan da hukumomi suka yi yunƙurin kawo ƙarshen zanga-zangar. A daren jiya Litinin, 'yan sanda sun farma masu zanga-zangar a birnin New York tare da kama da dama daga cikin masu zanga-zangar. Jami'ar dai ta ce ta samu rahotannin da ke nuna masu zanga-zangar sun rera waƙoƙin nuna ƙyama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Majalisar Dokokin Birtaniya ta amince da wani ƙudurin doka da ya daɗe ana jinkiri a kan sa na neman tura masu neman mafaka a Birtaniya zuwa Rwanda. Prime Minister Rishi Sunak ya baiwa ƙudurin mahimmanci sosai a gwamnatinsa. Ƙudurin ya ayyana Rwanda a matsayin ƙasar da bata da wata matsala dangane da ƙudurin bayan da kotun kolin Birtaniya ta zartar a watan Nuwamba cewa shirin na gwamnati ya saba doka. Ga dai Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Da wannan amincewa da Majalisar Dokokin Birtaniya ta yi wa wannan ƙuduri wanda aka yi ta jani'in jaka na siyasa da shari'a a kansa, Prime Minister Rishi Sunak a ƙarshe dai a ce ya yi nasarar ganin tabbatar wannan manufa ta shugabancinsa. A yanzu Mr. Sunak ya ce nan da mako 12 za a fara jigilar masu neman mafakar a Birtaniya zuwa ƙasar ta Rwanda wadda ke yankin tsakiyar Afirka. Manufar shirin da ita ce hana 'yanci rani da masu gudun hijira da ke ta ƙoƙarin tuɗaɗa zuwa Birtaniya, inda suke tafiya mai haɗari ta tsallaka teku daga Faransa zuwa Birtaniya a cikin ƙananan jiragen ruwa. Babbar jam'iyyar hamayya da ta Labour ta soki shirin. Duk tsawon lokacin da aka yi ta wannan takaddama da ta shari'a da siyasa akan kudirin, can a Rwanda jami'an gwamnatin ƙasar su kuwa cewa suke a shirye suke su karɓi masu neman mafakar daga Birtaniya, da suke cewa 'yanci ranin da masu gudun hijirar ba za su gamu da wata matsala ba, da cewa cikin ɗan lokaci za su saba su zauna lami lafiya da al'ummar Rwanda. Gwamnatin Rwanda dai ta samar da wani sansani da zai ɗauki kusan mutum 100 a lokaci guda. An samar da filin ƙwallon kwando da ƙwallon ƙafa da kuma tanti inda za a ajiye mutanen yayin da ake duba takardunsu. Ita ma Majalisar Dokokin Rwanda ta shiga aiki kayan da nayin akan sabon tsarin da aka yi, inda za a tabbatar waɗanda ba amince da buƙatar su ta neman mafakar ba, ba a fitar da su an mayar da su ƙasashensu ba. Sai dai a tsakanin al'ummar ƙasar ta Rwanda wasu suna maraba da shirin da cewa alheri ne ga tattalin arzikin ƙasar, wasu kuwa na tir da cewa za a yi ta gogayya ne kan 'yan ayyukan da suke da su tsakaninsu da masu neman mafakar.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To nan gaba a yau ne ake kammala wani taron kwana 2 a Abuja akan inganta haɗin kai tsakanin ƙasashen Afirka da ƙarfafa ayyukan hukumomi a wajen yaƙi da ta'addanci a nahiyar Afirka. Tun da farko yayin buɗe taron a jiya Litinin, shugaban Najeriya mai masaukin baƙi ya nemi a buɗe cibiyar Afirka ta murƙushe ta'addanci. Gwamnatinsa ta ce ta yi gagarumar nasara wajen yaƙi da ta'addanci, lamarin da ya kawo raguwar mace-macen mutane sanadin miyagun laifuka. Malam Nuhu Ribadu shine mai ba shugaban Najeriya shawara kan tsaro, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Muktar Adamu Bawa.
Alhamdulillah, an yi ayyuka da yawa wanda yake kawo sauƙi ƙwarai, sai dai kawai mutane mai yiwuwa ba su sani ba ko don ana aiki ba a magana. Yawancin da tun da wannan gwamnati ta shigo ana aiki, ba dole sai an yi magana ba. Akwai canje-canjen da suka faru musamman ta wannan fanni a Najeriya. Da muka zo kusan yanzu bai kai shekara ba, watanni 10 ba mai yiwuwa mutane ba sani ba. Kusan dubbannin mutane ake kashewa kowane wata a Najeriya. Niger Delta, kasan Nyamurai, South East, da kuma wannan wurinmu na North West, North Central, har da Borno. Wurare nan kamar kusan yaƙi ne ana ta kashewa. An yi aiki yanzu fi sabilillah idan mutum ya je Niger Delta ya sa akan wurin ya canja. Wani lokaci muna zama sati 3 zuwa wata ba mu samu mutuwa a wannan wurare. Kasan Nyamurai da ake kashewa, police stations wajen guda 48 aka rusar da su, aka kori police, aka kakkashe mutane. Yanzu duk sun koma suna aiki. Yanzu kowaye, musamman ma mutane na yan arewa, ana ta hidimomi, ana ta abubuwa a kasan South East na Nyamurai ba tare da wani fargaba ba. Wani zama da ake sit at home da ake da mai yiwuwa a ce kowane Litinin kowa kar ya fita, alhamdulillah mun yi maganin wannan. Idan an zo North West shine kuma muka fi samun matsala. Tun da aka zo kashe-kashe ya ragu, shine babba. Mutuwa da a shiga gari a gwatsa da a kakkashe 150 waye-waye ya ragu ƙwarai. Ba a taba samu akan cewa 'yan ta'adda shugabanni wasu Allah ya ɗauki ransu sai wannan lokaci, ba taɓa yi ba.
Kamar akwai wasu fitattu da za ka faɗa 'yan Najeriya wanda da yiwuwa yau kila za su ji daga bakin ka waɗanda kuka kashe a ɗan tsakanin nan?
A to yau ina Ali Kacalla? Ba shi ne ya je attacking university na Gusau ba, ya ɗauki yara? Ina Boderi yake? Ina Damina? Ina Dangote da sauransu? Wasu ayyukan da ake yi ba a magana. An yi aiki, akwai waɗanda aka samu fahimta da yawa. Kuma na sani akan cewa wannan abu idan Allah zai kawo mana sauƙi sai mun samu fahimta da jima, domin waɗanda suke abubuwan nan ba wai mutane ne daga waje ba, yan uwanmu ne, mutane guda ne. Masifa ce ta zo mana, ana ƙoƙari a samu fahimta a tsayar da wannan abubuwa.
Samun fahimta kamar tattaunawa kake nufi ko sulhuntawa haka da su 'yan ta'adda?
Yanzu da a gida idan dan uwanka wanda yake gida guda wani abu ya zo ya faru da shi, zaka ce wai ba dan uwanka ba ne? Ba yadda ka iya. Idan an ce hannunka ya kama ciwo, zaka yanka shi ne? Ko ba yadda za a yi kaki kaso duka gida gida yan uwa yan uwa ne. Akwai dewa waɗanda suke neman zaman lafiya, akwai dewa waɗanda suke so a bar wannan abubuwan ne. Ya kamata mu fahimta akan cewa Ba yaƙi muke da wata ƙasa ba, ba wasu mutane daga waje bane muke, abu ne masifa da ta zo mana gida. To idan Allah ya taimake mu za a samu fahimta. Shi yasa yanzu zaka ce yawanci wanda kuma da ake kamawa suna cikin kamar kidnapping da ake nan. Da muka zo akwai mutanen da suke hannu wani shekara 2, 3, 4, alhamdulillah duka an sake su duka. Wuraren da da baka yi saka taka ka yi tafiya ba ko da rana, to yanzu za ka iya shiga motanka ka tafi Kaduna ko da dare, za ka je har Kano. Da 2022 zuwa 2022 baka isa ba, kowa ya sani.
Malam Nuhu Ribadu kenan, mai ba shugaban Najeriya shawara kan tsaro. To a yayin da ake duba hanyoyin tunkarar matsalolin tsaro a Afirka, gwamnatin Amurka ta ce ta fara tattaunawa da hukumomin Nijar kan janyewar dakarunta sama da 1000 daga ƙasar. A watan Maris ne gwamnatin sojin Nijar ta sanar da kawo ƙarshen ƙawancenta da Amurka na soji, tare da umartar sojojin Amurka su fice daga ƙasar. Ga Awwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ce ta tabbatar da cewa an soma tattaunawa tsakanin Amurka da Nijar kan yadda sojojin ƙasar za su fice daga Nijar. A wani taron manema labarai, kakakin Pentagon Janar Pat Ryder ya ce akwai tawaga da ma'aikatar tsaron Amurka ta tura domin tattaunawa da hukumomin sojin na Nijar. A nata ɓangaren, ma'aikatar harkokin wajen Nijar ita ma ta tabbatar da soma tattaunawar, inda wata sanarwa ministan harkokin wajen ƙasar Bakar Ya'u ya tabbatar da cewa tattauna da jakadiyar Amurka kan batun ficewar dakarun ƙasar daga Nijar. Ko a ranar Lahadi, wasu ƙungiyoyin farar hula sun jagoranci zanga-zanga ta ɗaruruwan mutane a yankin Agadez kan buƙatar gaggauta ficewar sojojin Amurka daga ƙasar. Amurka kuma ta amince ta janye dakarunta sama da 1,000 daga Nijar, duk da gwamnatin Washington ta gina sansanin soji da ta kashe miliyoyin daloli. Nijar dai ta daɗe tana kan gaba a ƙoƙarin Amurka da Faransa na yaƙi da masu da'awar jihadi a yammacin Afirka. Sai dai tun hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum da sojoji suka yi watan Yulin bara, hukumomin soji suka kori sojojin Faransa daga ƙasar. Kuma ficewar dakarun Faransa da yanzu na Amurka da ke shirin janyewa daga ƙasar wata dama ce ga Rasha, wadda tuni sojojinta suka isa Nijar bayan tattaunawa tsakanin Janar Abdurrahman Tchiani da shugaban Rasha Vladimir Putin. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yau muna jamhuriyar Nijar ɗin kan batun tsaro, inda ƙungiyar da ke fafutukar tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankin Tilaberi ta ce akwai wasu garuruwa uku na jihar da 'yan bindiga suka ba wa'adin kwana 3 su fice daga garuruwan. Wannan ne karan farko da ƙungiyar ta fito ta bayyana halin da yankin yake ciki tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Shugaban ƙungiyar Ahmadu Haruna Maiga ya shaida wakiliyar mu Cima'ila Isufu cewa mazamna yankin na cikin tashin hankali, duk da ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi, kamar yadda za ku ji a tattaunawar su.
A jihar Tilaberi akwai matsala a hannun dama da isa, shine Liptako. Nan wajen wallahi babu dama ko kadan, amma nan wajen Ayorou, Anzuru, Bani Bangu har da Sanam, alhamdulillah. To Litinin passé an yi wani abubuwa can wajen Goruwal, an kashe mutane, an kashe soji. A nan wajen Sai, coordinateur dinmu ya ce min commune na Uro Jelajo akwai gari uku an ba su wa'adi na kwana 3 su bari gari. Lalle ko sun bari gari sun je Sai, in ce muku dai babu lahiya, babu lahiya a can wajen fisbidillahi. Mutane ana ta yi da dukiyoyinsu, ana kashe su kai ba a cikin kwanciyar hankali ne mutane suna can wajen.
Amma mai ga hukumomi bakin gwargwado na cewa sun ɗauki mataki, suna ƙara baza jami'an tsaro a wannan yanki.
A taku fahimta, me ke sa kuma matsalar maimakon ta rage sai karuwa take?
Wallahi ko sun ɗauka ko sun kai, mu dai bisa terrain ba mu gani ba. Paske soja in an kai su, aikin da suke yi shine za a ce wallahi sun zo suna nan suna bakin ƙoƙarin su. To suna nan amma ba su komi. Wannan shine yana ba mu ciwo sosai sosai. In ba su nan, aha, muna gane ba su nan. Wannan sun zo sun yi bannan su, sun gudu sun tayi su. Amma soji suna nan kilo 10, kilo 5, a gaya musu ba su zuwa.
Wane irin yanayi al'umma ke ciki?
Kwana ma mutane ba su yi. Don kuna gani suna zuwa, babu mai zuwa ya tare su. Kuma a kafa ina za ka ta yi? A bisa moto ne suke. Da nesa ma sai su halbe ka su kashe ka. Duk wanda suna da hali sun bar garuruwan nan.
Baka ganin kamar akwai buƙatar a ɗan ƙara haƙuri, saboda kwanan nan hukumomi sun ce sun samu kayan aiki, Rasha ta bado makamai, za ta yiwu nan gaba al'amura su sauya?
Hankuri dole ne, dole ne. Ina za su ta yi? Kun san sohinmu na da su ko mutuwa nan nan kusa ba su bari gari. Wannan suna nan, amma yara kamar mu a wanda su ce a su tahiya suke, akwai wasu suna ba da mahankuri su zamna a wannan abu karewa zai ce wata rana. Da fari sun yi ƙoƙari, kwamitin ɗinmu ba ku ji ma muna magana ko mun yi magana ma sai mu ba su kwarin guya. Amma kwanan bayan na watannin bayan na, wallahi kamar babu da su gaba aiki ma a Niger. Wallahi da sahe ma labari da na samu, wasika da aka aika mini, an ce a Yiru wuri ne bai kai kilo, bai wuce kilo 10 da a Yiru ba. Nan wajen can wajen an ce kilo 13 ne da komin na Bankilare. Wannan sun zo sun tayi da shanu, an ce Toyota guda bakwai ne da moto da yawa, ba san iyakan moto ba. Kenan mutanenmu su ji abin da ake yi, wallahi babu daɗi.
Ahmadu Haruna Maiga, shugaban ƙungiyar da ke fafutukar tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankin Tilaberi a Nijar. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 6 saura 14 agogon GMT da Ghana. Shirin safe ne kuke saurare daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin a fagen wasanni za ku ji ƙarin bayani kan ƙungiyar ta lashe gasar Siriya A. Gwamnatin jihar Kwara a Najeriya ta gargaɗi jama'a kan yadda ake yankawa da sayar da naman dabbobi barkatai a rumfunan siyar da nama ba bisa ka'ida ba. Hakan dai na zuwa ne bayan sama da shanu 30 sun mutu sakamakon sun ci wani abinci da ake zargin mai guba ne. Yanzu haka gwamnati ta kwato naman wasu daga cikin waɗannan shanu da aka siyar da naman su ga wasu mahautan jihar. Ga dai rahoton Umar Shehu 'Yan Leman daga Legas.
Kawo yanzu dai babu rahotannin barkewar cututtuka bayan sayar da naman shanu mai guba, wanda dama tuni gwamnatin jihar Kwara ta ma'aikatar lafiya ta ɗauki matakai, ciki har da farautar naman mai guba a mahauta da sauran wuraren sayar da naman dabbobi a faɗin jihar. Wannan mataki dai ya taimaka ta samu nasarar gano da kwato naman shanu daga cikin 33 da suka ci gubar. Gwamnatin jihar ta ce an ɗauki naman da aka kama domin gwaji a ɗakin gwaje-gwaje da gano nau'in gubar domin kiyayewa nan gaba. Wata sanarwar da aka fitar a Ilorin mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatan muhalli Dr. Abubakar Ayinla ta ce matakin na daga cikin ƙoƙarin kare al'umma bayan ta gano cewa dabbobin sun harbu da wata cuta bayan cin wani abinci mai guba. Haka kuma ma'aikatar muhalli a jihar ta rufe mahautar da ke kasuwar Mandate da ke Ilorin na wani ɗan lokaci domin ba da damar sanya magani da tsaftace yankin gaba ɗaya sakamakon zargin sayar da naman shanu mai guba a mahautar. Honorable Sa'id Baba Ahmed memba ne na Majalisar Dokokin Jihar Kwara mai wakiltar mazaɓar Gwanabe da Banni da kuma Adara, kuma shugaban kwamitin majalisar mai kula da harkokin ƙananan hukumomi da masarautu. Ya shaida min ƙoƙarin da hukumomi a jihar ke yi domin daƙile bazuwar naman bai yi illa ga al'umma ba.
To yanzu dai gwamnati ya ɗauki mataki, ƙwaƙwaran mataki, yanda abun bai zai affecting mutanen Ilorin ba. Har yanzu suna nan suna bincike inda aka kai sanayen, kuma suna ɓace sanayen. Kamar yanzu a yesterday sun samu guda biyar, kuma daga baya an ce mun ji sun samu sun kai guda tara da suka samu yanzu. Kuma sun ɗauki test sun kai lab, suka ce by Wednesday result zai fito a san ainihin me ya faru da sanayen, wani irin guba ne.
Tun farko an hango matattun shanu da abin ya shafa a kan titin Atere dab da harabar Jami'ar Alhikima cikin kwalejin koyon harshen Larabci da addinin Musulunci ta Ilorin.
Cikin 33 ɗin sun yanka sun kawo a mahauta. To immediately da government ya ji, ya ɗauki actions. Ya je ya kulle mahautan duka, duk naman da ya iske a wajen ya yi seizing. An je an binne naman. Kila sai zuwa Wednesday ko Thursday kafin a buɗe su.
Akwai wasu waɗanda aka kama ko kuma babu wani kame?
To wallahi ba wanda aka kama.
Na ji kana cewa waɗannan shanu ba na Fulani ba ne. Na su waye ne kenan?
Sanu ba na Fulani ba ne. Sanu akwai wani kara ana kira Mandate a Ilorin kusa da airport, kusa da Alhikima University. Wajen ne karan yake. Su mahauta ne suke da sanu. To a can ne aka ce an yi poison sanayen guda 33.
Saboda haka ne ma gwamnatin jihar ta gargaɗi jama'a da kada su sayi naman dabbobi ba bisa ƙa'ida ba kan farashi mai rahusa. Ko da yake kawo yanzu ba a ji daga masu dabbobi ko mahauta ba, to amma dai ana zargin cewa masu dabbobin sun sayar wa mahauta shanun da suka ci guba domin rage hasarar da ta hau kansu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yau muna Najeriya, jihar Kano, inda shirin ACReSAL mai bunƙasa harkokin noma da ke jure sauyin yanayi da haɗin gwiwa hukumar kula da abinci da ayyukan noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO sun ƙaddamar da aikin farfaɗo da ƙasar noma da ta lalace. Wannan aiki zai shafi kadada 350,000 a jihohi 11, inda za a baiwa manoma gonakin bayan an gyara su a wani mataki na inganta samar da abinci da tattalin ƙasa arewacin Najeriya. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Nan wata babbar mota ce yake aikin tona ƙasa, ana birkita ƙasar ta sama ta koma ƙasa, ta ƙasa kuma ta koma sama. An ƙaddamar da shirin farfaɗo da ƙasar noma da ta lalace a ƙauyukan Ƙauƙau da Gamawa a ƙaramar hukumar Gabasawa a jihar Kano, inda ake fatan farfaɗo da gonakin noma fiye da 10,000 a sassan jihar. Dr. Dahiru Muhammad Hashim, shugaban shirin ACReSAL, ya ce ƙasar noma na fuskantar tarin matsaloli da ya kamata a magance don inganta noma da abinci.
Ba ma iya yin amfani da ita, in ka ɗaga ta za ga ta zama kamar ƙura haka, za ga babu bata jikin ƴan uwarta, babu danƙo, ba komai, babu wasu sinadarai da suke a ciki da su taimaka. Ƙasa ce da ba amfani da ita kwata-kwata. So muna son a burkiɗa ta, idan aka burkita ta ya zama cewa an iya dasa wasu abubuwan a wajen da za su kama. Bishiyoyin suna da matuƙar amfani wajen daƙile illoli na sauyin yanayi, wajen inganta muhallin da kuma inganta ita kanta iskar shaƙa da sanyaya muhalli.
Matsalar lalacewar ƙasar na daga cikin abubuwan da sauyin yanayi yake kawowa. Kazalika wannan matsalar ta sa ɗimbin halittun da suka ɗauki wasu bishiyoyi a matsayin gida suka tsere saboda sare bishiyoyi ba bisa ƙa'ida ba. Dr. Ɗahiru ya ce bishiyoyin da za a shuka idan aka gitta gonakin za su taimaka wajen danƙon ƙasa, sannan daga bisani a yi tsarin da manoma za su yi amfani da gonakin da aka farfaɗo a damunar da ke tafe.
Babban abin da muke so mu shine bayan an gama wannan aikin muna so mu zaɓo manoma da za mu iya ba su waɗannan gonaki da muka dawo da su, muga kuma yanda wannan shiri namu zai tallafa musu.
Rahotanni na cewa shekaru 2 da suka gabata hukumomin Najeriya suka yi alkawarin farfaɗo da irin wannan ƙasar noma da ta lalace har hekta miliyan 4 a matsayin alkawarin da ƙasar ta ɗauka wajen kyautata muhalli. Shi kuma shirin ACReSAL zai aikin farfaɗo da ƙasar da ta lalace kimanin hekta miliyan 1 a matsayin gudunmawarsa da haɗin gwiwar hukumar kula da abinci da ayyukan noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO, inda a kashin farko za a farfaɗo da hekta 350,000 a jihohi 11, ciki har da Kano da Jigawa da Bauchi da Yobe. An zaɓi jihar Kano a matsayin jihar da aka ƙaddamar da shirin da kuma yi wa direbobin da za su sarrafa katafariyar motar Delfino da ke birkita ƙasa horo. Kyakkyawan muhalli na daga cikin abubuwan da ke bunƙasa tattalin arzikin kowace al'umma. Abin da ya sa shirin na ACReSAL mai bunƙasa harkokin noma da ke jurewa sauyin yanayi zai ci gaba da horas da manoma dabarun tattalin ƙasa da ruwa da tsirrai don samun damarmaki masu ɗorewa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Najeriya ana fuskantar ƙarancin man fetur a wasu jihohin ƙasar, ciki har da Abuja, babban birnin ƙasar. Wasu gidajen mai da dama a jihohin ƙasar na rufe, lamarin da ke ƙara tsananin matsalar ƙarancin.
Kusan kwana 5 haka wannan gidan mai kawai nake samun mai, sai kuma mil 10 cikin wanga titin na birnin Kebbi Road. To kusan dai wa'an gidajen mai biyu ne kawai ake samun mai available kowane lokaci.
Muna da cikin matsalar mai gaskiya, saboda wani wuri akwai inda aka sai har 800 ba naira 10.
Wallahi babu daɗi, sai dai hankuri. To wallahi yanzu dai kaga da cikin gari ni tonin bai dan manga hannan tun da cikin gari.
Yanzu haka ga wallahi kan ba za mu je, kuma ga nan yanzu haka mun kai awa 1 da wurin nan muna jiran man nan, wallahi ba mu kai layi ba har yanzu, kaga nan muna hawa.
To sai a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan rahoto. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce babu sauran maganin tari na Benylin na yara a ƙasashen Afirka da ake sayar da shi. A farkon wannan watan ne Najeriya ta janye nau'in maganin bayan gwajin da aka yi ya gano cewa yana ɗauke da wani da lahani ga lafiyar yara. Ga rahoton Habiba Adamu.
Hukumar ta tabbatar da hakan ne a cikin wani saƙon imel, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. WHO ta ce babu sauran nau'in maganin tarin na Benylin a kasuwannin ƙasashen Afirka da batun ya shafa, don haka babu sauran wata fargaba. Tare da samun rahoton wani wanda ya samu lahani ko ya mutu bayan shan sa ba. A farkon wannan watan ne Najeriya ta janye maganin tarin da nakan jiki bayan yin wasu gwaje-gwaje da suka nuna cewa yana ɗauke da gubar ethylene glycol mai yawa da ba za a amince da shi ba. Kamfanin magunguna na Johnson Johnson ne ya sarrafa maganin da aka janye. Sai dai a yanzu kamfanin Kenvue, wanda ya balle daga Johnson Johnson a bara, ne ya mallaki maganin. A cewar Reuters, wata sanarwa da Kenvue ya fitar a ranar Juma'a da ta gabata ta ce kamfanin na Kenvue ya sake yin gwaje-gwaje kan magungunan da Najeriya ta janye, sai dai bai samu sinadarin diethylene ko ethylene glycol a ciki ba, amma ya ce yana ci gaba da bayar da haɗin kai ga hukumomin ƙasar. Sinadarin diethylene glycol na janyo mummunan illa ga ƙoda. Haka ma ɗayar gubar ta ethylene glycol da aka alakanta da mutuwar yara fiye da 300 a ƙasashen Kamaru da Gambia da Indonesia da kuma Uzbekistan tun a shekarar 2022, bayan an gano gubar a magungunan da aka sarrafa a ƙasashen India da kuma Indonesia. WHO ta gargaɗi ƙasashe da kamfanoni da su sanya idanu sosai don gano magungunan da suka gurɓata. Sai dai a lamarin na baya-bayan nan babu rahoton mutuwa ko illa ga wani yaro sakamakon maganin tarin na Benylin. Baya ga Najeriya, sauran ƙasashe biyar da suka janye maganin sun haɗa da Kenya da Rwanda da Tanzania da Zimbabwe da kuma Afirka ta Kudu inda aka yi maganin. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To idan muka koma fagen wasanni, Inter Milan ta lashe kofin babbar gasar ƙwallon ƙafa ta Italiya wato Serie A bayan lallasa abokiyar hamayya ta AC Milan a babban wasan hamayya da suka gwabza. Karo na 20 kenan da Inter ta lashe kofin a tarihi, inda yanzu ta sha gaban abokiyar hamayya ta AC Milan da ke da kofin Serie A 19. Inter ta lashe kofin ne gaban magoya bayan AC Milan bayan bata tazaran maki 17 a teburin Serie A. Ga Muhammad Abdu da sauran labarin wasannin.
A daren yau za a buga kwanton wasan Premier League a tsakanin Arsenal da Chelsea a Emirates. Sun karacin Oktoban bara Stamford Bridge, inda suka raba maki bayan tashi 2-2. To sai dai Gunners tana ta ɗaya akan teburin Premier League da maki 74, iri ɗaya da na Liverpool ta biyu da tazarar rarar kwallaye. Mikel Arteta ya ce ya kamata Chelsea ta sama a ke fafata da ita cikin masu fatan lashe babban kofin ta na Ingila.
They deserve to be in a much higher position in the league when you look at what they
Sun cancanci a kara da su a matakin sama a league. Idan ka kalli yadda suke samun nasara a wasanninsu, sun kai wasan ƙarshe, sun kuma kai kara dab da ƙarshe. Aikin da Mauricio ke yi na ƙarfafa gwiwa ne zai komar da ƙungiyar kan ganiya. A ƙarshen mako Liverpool ta doke Fulham 3-1 Craven Cottage. Bayan da aka yi waje da ƙungiyar Anfield a FA Cup da Europa League kenan, babban kofin gasar Ingila ne ke gabanta. Jurgen Klopp shine kocin Liverpool wanda zai ajiye aiki a ƙarshen kakan nan.
We want to stay in that race, that's clear. And for that we have to win football games, obviously.
Karara muna son a ci gaba da mu a ƙalubalantar lashe kofin bana, amma sai kana cin wasa. Arsenal ta samu dama ta koma ta ɗaya, amma sai mun ƙara ƙaimi na lashe sauran wasannin da ke gabanmu. Shugaban Barcelona Joan Laporta ya ce zai ɗauki matakin shari'a kan ƙwallon da Lamine Yamal ya ci Real Madrid a Clasico ranar Lahadi. Yamal ya ɗauka ya ci ƙwallo na uku a gidan Real Madrid, amma mai tsaron raga ya tare ta. Ana ta takaddama cewa ta haura layi. An duba biyar amma ta kasa tantance abin da ya faru sakamakon da babu na'urar fasaha.
Wadda za ta fayyace idan ƙwallo ya shiga raga a wasannin La Liga. Daga baya Barcelona ta yi rashin nasara ci 3-2, inda Jude Bellingham ya ci na uku a dab da za a tashi. Real dai na dab da lashe La Liga na 36, wadda za ta buga dab da ƙarshe gida da waje a Champions League da Bayern Munich.
To sai ku biyo mu a shirin na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin tare da Muhammad Abdu. To ma mu da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na yanzu, sai dai kafin mai sallama da ku, kar ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku da ma sake sauraron wannan shirin da sauran shirye-shiryenmu ga baki ɗaya. Yanzu a madadin Muhammad Annur Muhammad wanda ya haɗa shirin da Daniel Ochayi wanda ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai an jima ku za mu sake kasancewa da ku a shirin hantsi nan da mintuna 30 insha Allah.